Ɗan maƙwabcinka ma sai kuna da fahimta sosai da maƙwabcinka sannan za ka iya hukunta shi.
Aikin ta'addanci, abin da ya haɗa da shaye-shaye, ƙwacen waya, ƙwacen mashin, dillancin miyagun ƙwayoyi, sara suka, wani abu ne wanda ya addabi al'umma. Ana cewa baƙon ya tafi, amma ina, baƙon na nan a bayan gari bai tafi ba. A daidai lokacin da ya kamata matasa su jajirce su nemi ilimin addini da na zamani da kuma sana'a don su dogara da kansu. Sai dai da dama daga cikin matasan sun tsunduma aikata waɗannan munanan aiki. Kaico. To hakan ya sa ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa, Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru, wanda aka fi sani da Rabula Mai Bulala, ya yi kira ne musamman ga matasa waɗanda ke aikata munanan aiki irin wannan da su ji tsoron Allah su daina. Sannan kuma ya sake kira ga matasan da ya kamata a ce sun jajirce, sun nemi ilimin addini da na zamani da kuma sana'o'i don su dogara da
Waɗannan yara dai yaranmu ne, ya kamata mu sani. Kuma ta yadda za mu yi mu kawar da wannan abun shine dole sai mun janyo su jikinmu, kar mu ƙyamace su, mu nuna musu daidai da ba daidai ba, kamar yadda aka koya mana a baya. Banzantar da su shi yake jawo har su je su dinga ganin cewar kamar su ba a ɗauke su da muhimmanci ba, har yake sa su suke zuwa suke shaye-shaye, su rinƙa yin abin da bai dace ba. Kuma dole sai mun taimaki kanmu. Ta yaya za mu taimaki kanmu? Shine kowa sai ya zama security wise. Security wise in the sense shine kowa ya fahimci cewar fa wannan abin da yake tunkarowa ba wai iya yaran can ne kaɗai da iyayensu ba, a'a, namu ne gabaki ɗaya na al'umma. Kuma shi aikin al'umma wahala ne da shi, sai ka dage, ka jajirce, ka kuma sacrifice, ka sadaukar da wani abu, wani ya sadaukar da kuɗi, wani ya sadaukar da lokaci, wani ya sadaukar da sirar da Allah ya bashi domin fahimtar da waɗannan yara abin da suke ba daidai ba ne, su daina domin al'ummar mu ta ci gaba. I'm sorry to say, wasu da yawa za su ji kalmar da zan faɗa kamar ba za ta yi musu daɗi ba, amma kuma ita gaskiya guda ɗaya take, an ce daga ƙinta sai ɓata. Wato yayyenmu tsakani da Allah su suka cutar da mu, domin tarbiyyar da iyayenmu suka ba su tsakani da Allah ba shi suka ba mu ba. Ba shi suka ba mu ba shine tarbiyyar da aka ba su a da. Ana ɗaukar yanzu ɗan wancan gidan ko ɗan wanda farkon unguwan nan ta fara zuwa nan, to mutumin da ke nan gidan zai iya hukunta shi, kuma bai isa ya je gida ya ce ga abin da aka yi har aka hukunta shi ba. Amma a yanzu ɗan maƙwabcinka ma sai ka yi, sai kuna da fahimta sosai da maƙwabcinka sannan za ka iya hukunta shi. So shi yasa ka ji na ce yayyenmu tarbiyyar da aka ba su ba shi suka ba mu ba, domin su a da, mu kuma da muka to daga ɗan baya bayan su mun san akwai wannan abun. Wallahi da idan na yi laifi na dingi ɓoye-ɓoye kenan, ba zan iya zuwa gida ba har sai maybe ɗan wani maƙwabcinmu ko kuma babba daga maƙwabtanmu ya gani ina raɓe-raɓe ya ce me ya faru, na gaya mai, sannan ya kamo hannuna ya zo gida kuma ya hukunta ni, sannan in ci gaba da harkokina da nake a gida. So da yawa yanzu kuma yayyenmu ba haka suka yi ba, saboda son 'ya'ya ya jawo mana, shine ya jawo mana ma wannan faɗawa wannan halin da muke ciki, saboda kowa nasa kawai yake kallo, baya kallon na wani. To a duk lokacin da kai kake ganin naka ya zama mai hankali ko natsatse ko kuma baya iya damun al'umma, to idan baka gyara wanda suke za su zo su yi hulɗa da shi ba, wallahi kai ma nakan sai ya same shi. Da haka kuma an ce ai gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Duk lokacin da ka taimaki ɗan wani, to kai ma fa Allah zai taimaki naka. Amma a duk lokacin da ka bar ɗan wani yana gantali, yana abin da ya ga dama, to tsakani da Allah wallahi tallahi kai ma za ka tsinci wannan abu. Ba na mantawa lokacin da muna yara, mutum a layin nan maybe in mutum mai kuɗi guda ɗaya ne, za ka ga gaba ɗaya a gidan shi ake cin abinci. Iyayenmu tare suke zuwa su je su zauna su ci abinci. Kana da shi ba ka da shi ba a sani ba, Allah ya rufe asiri. Haka su ma 'ya'yan suna koyi da iyayen. Za ka ga mu kuma mu ma mun tafi gida ɗaya, za mu je mu zauna mu ci abinci. Sannan idan za mu tafi makaranta, da motar mutum ɗaya za a zo a tattara duka yaran a ɗauke su a kai su makaranta. Wane yana da kuɗin da zai biya yaronsa makaranta, Baka sani ba, in ma yana da shi, wancan bawan Allah ya ɗauke gaba ɗaya. To yanzu mun zo duk mun bar wannan al'adar wanda al'ada ce mai kyau, amma sai aka zo aka yada shi. To waɗannan abubuwan gaskiya tsakanin da Allah su suke kawo mana tangarɗo a cikin lamarorinmu na rayuwa, wanda ina fata yayyina da mu da muke tasowa a yanzu da kuma na ƙasanmu su fahimci wannan rayuwar rayuwa ce mai kyau domin mu taimaki juna don mu cimma abin da muke nema.
Wasu suna zargin ku 'yan siyasa kuna da rawan da kuke takawa na tsindima yaran nan a irin wannan halin da suke ciki. Menene gaskiyar wannan magana?
Wannan abin gaskiya ba gaskiya ba ne, domin ni ɗin nan a matsayina na matashi kuma ɗan siyasa wanda tun da nake ban taɓa neman ko kansila ba. Amma al'umma suka ga nagartana suka ce min in zo in nemi wannan kujera. Tun ba na so har dai suka sa min ra'ayin abin, ni ma kuma na ga tabbas zan iya ba da gudunmawa a kan wannan harka ta siyasa a matsayina na matashi. Na je kuma na shige ta, ba ni da ubangida, ba ni da kowa, Allah ne kawai gatana. Kuma Allah nan ya taimake ni ya bani wannan kujera. Kuma ni na hau kujera ba tare da na sari wani ba, ba tare da na jefi wani ba, ba tare da na ci mutuncin wani ba, ko kuma na sa waɗannan yara da ake magana wani ya ci mutuncin wani. Allah ne ya bani ta sanadin mai gidanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan abu ne wanda yake mutane ya kamata su fahimci cewar shi mulki da kake ji ana faɗa Allah ne ke ba da shi, kuma shi yake ba da shi a lokacin da ya so ga wanda ya so, kuma babu wanda ya isa ya ce meye dalilin yin haka sai shi kaɗai. To ni kullum ina gaya wa matasa shine su zamanto masu haƙuri. Shugabanmu na baya, President Buhari, Muhammadu Buhari, ya yi taɓa yin wata magana, ya ce matasanmu mutane ne wanda kawai so suke su ci a zaune, ci ma zaune. Kalmar da ya faɗa kalma ce wanda take akan daidai, amma bai fassara ta yadda mutane za su fahimci me ake nufi akan hakan ba. Amma tsakani da Allah, ni a matsayina na maraya, ka san an ce babu maraya sai rago. To ni na yi gwagwarmaya, na kuma tashi na je na shiga duniya domin na nemi nawa na kaina. To matasanmu tsakani da Allah na yanzu sauri ne yake musu yawa. Idan suka yi haƙuri, wallahi wallahi duk abin da za ka samu a duniyar nan a rubuce yake. Ɓarawo da kake gani yana zuwa yake sata, wallahi gajen haƙuri ne. Amma Allah ya riga ya rubuta a cikin littafinsa na rayuwa sai ya samu wannan abin da zai je ya sata. Amma gajen haƙuri shine yake jawo mai har ya je ya aikata ya samu wannan kuɗin ba ta hanyar halak ba, ya samu ta hanyar haram. So don haka ni ina ba wa matasa shawara su yi haƙuri kuma su tashi su nema, kuma neman da za su yi su nemi halak ɗinsu, kar su nemi haram. Sannan su zamanto masu gaskiya da riƙon amana. Ni a baya sana'ata da nake sana'a ce ta amana. To don haka shi yasa yanzu da aka bani amana ta al'umma, shi yasa nake ƙoƙartawa, nake ganin duk yadda zan yi na ga na sauke wannan amana, saboda na samu tarbiyya ta wannan amanar. Da ban samu wannan tarbiyyar ta wannan amanar ba, to ni ma zan iya zama maybe irin su ko kuma waɗanda ma suka fi su.
To daga bisani kuma Honorable Abubakar Tasiu Kiru ya jinjina ma gwamnatin tarayya ne a ƙoƙarinta na sakar ma ƙananan hukumomi mara.
Gwamnoni da yawa su suka jawo mana matsalar da muke ciki na rashin tsaro, na rashin abinci, na rashin abubuwa da yawa da ya taɓarɓare a ƙasar nan. Kuma wallahi ba wani abu ba ne ya jawo illa wannan abin da kake gani, wannan autonomy ɗin na local government. Domin a lokacin da aka ce chairman yana da damar da zai yi culvert ko zai yi titi ko zai gina asibiti, ƙananan asibiti, primary health care ko primary post ɗin nan da ake yi, wallahi tallahi al'umma za su samu sauƙi. Amma a duk lokacin da aka ce an ɗauki duka waɗannan abin an kai wa gwamna, shi ne zai yi waɗannan abubuwan, to an ce fa dambu dama idan yayi yawa baya jin mai. To tsakani da Allah waɗannan abubuwan su suka haifar da matsalolin da muke ciki a yanzu. Domin da idan baka da lafiya, In baka da hali, za a je a samu kansila, kansila zai je ya samu ciyaman, a rubuta a kai ka asibiti. Most of local government ma za ka ga suna da wani asibiti da suka ware wanda suke biyan sa maybe duk ƙarshen wata, waɗanda in aka samu irin waɗannan laruran akan kai mutane asibiti domin daƙile wasu cututtuka ko kuma abubuwa da yake damun mutane, domin rage masa raɗaɗi na rayuwa. Saboda wani za ka ga yana da abinci amma bai da kuɗin da zai je asibiti. Maybe matsalarsa ba ta fita ₦10,000 ba wanda zai je asibiti, amma rashin wannan 10,000 sai ta haifar da gaba ɗaya gidan ma ya zama collapse. To da ni dai a tasowar da na yi, na san cewar kansila, culvert ma in ka je ka gaya wa kansila, to kansila zai iya zuwa ya nemo kuma za a yi wannan culvert ɗin. Ballantana 'yan ƙananan tituna na kamar mu da muke ƙauyaku. Akwai tituna da yawa, akwai wani gurin ma labi ne kawai, abin da suke so kawai a zo ko burji ne da waye a zuba musu. To duk zaka ga ciyamomi suna iya yin waɗannan abubuwan, amma a yanzu su ma fama suke da su, don zaka ga ciyaman ya zo yana tambayar ka ₦20,000 ko ₦10,000, kuma fa shine chief security na local government a doka. To ko ya za a ce mutumin da yake chief security na local government, wanda doka ta bashi dama, a ce yana neman ₦20,000 ko ₦100,000, ka ce kuma wannan abin wai daidai ne? Ina ganin ba daidai ba ne. A nan nake amfani da dama in ƙara godewa mai girma shugaban ƙasa bisa wannan niyya da ya yi, kuma niyya mai alkhairi wacce in Allah da muna sa rai za ta zamanto alkhairi ga Najeriya da jihohinmu da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Su kuma gwamnoni, ina ƙara kira da gare su da su duba wannan doka da kyau, su yi mai yiwuwa domin ganin cewar an samar wa al'umma abin da ya kamata. Ni ina da yaƙini in aka bi wannan hanyoyin za a samu dacewa kuma za a samu rangwame na rayuwa. Abu ɗaya da nake so mutane su fahimta shine abin da gwamnoni suka yi ko a bayan ba wai sun yi shi ba ne don cutarwa ko don zalunci ko don su kwashe kuɗin. A'a, sun yi ne domin akwai da yawa wasu local government ɗin su kuma kuɗin da ake ba su daga federal allocation za ka ga ko albashi ba sa iya biya. Da haka aka zo aka yi haɗaka shine ake iya samu ake iya biyan albashi ga wasu local government ɗin. Amma akwai local government ɗin da kuma za ka ga su kuma suna samun rara mai yawa. To su ne sai ka ji ana cewa ai ciyaman wane ya fi aiki, wane kuma baya komai. To duka waɗannan matsalolin ne waɗanda ya kamata a rinƙa fahimtar da mutane domin su fahimta. Wallahi ba sun yi shi ba ne don son rai ko don son zuciya, a'a, sun yi ne domin ganin cewar waccan local government ɗin ita ma a taimake ta ta iya motsi kamar yadda wannan take motsi. Wannan shine dalilin, ba wani abu ba.
To Honorable, kana ganin idan aka ce wa'annan wato local government an samar musu da wa'annan damammaki, da dama daga cikin jihohi ba sa iya tsayawa da kafansu. To kana ganin wannan giɓin da za a yi musu ba zai haifar ma da jihohin matsala ba?
To ba zai haifar ba, wasu zai iya haifar musu, wasu kuma ba zai haifar musu ba. Abin da ya sa na faɗi haka, yanzu Allah ya kawo mu wani zamani wanda ake cewa digital world, kusan komai ya koma digital. So da abubuwanmu muna yin su kusan analog ne, so kuma analog ɗin baya kaiwa. Amma yanzu komai idan ka zo ka mayar da shi system kuma ka yarda da wannan system ɗin, to ina da yaƙinin cewar za mu kai inda ba ma tunani. Saboda duka wata state da ka sani akwai wani abu da take producing ko kuma wani abu da yake kawo mata kuɗi. To idan har baka tsaya ka yi concentrating akan wannan abin da zai kawo maka jihar ka revenue wanda za ka taimaki al'umma ka iya yin wasu ayyukan ba, to kaga ai dole a rinƙa ganin ba daidai ba. Amma ina tabbatar maka irin arzikin da Allah ya bawa Najeriya da jihohinmu, wallahi tallahi babu wata jiha da in har ta samu shugaba na gari da ba zai iya creating wasu abubuwa wanda za su taimaki jihar ba. Mu yanzu kamar Kano da muke da Allah ya mana ɗimbin al'umma da yawa, na san akwai hanyoyi da yawa wanda mai girma gwamna yake yi, wanda dama ya fara su tun kafin wannan, domin farfaɗo da revenue ɗinmu don ya ƙaru, domin ya samu damar yin ayyuka wanda ya ɗauko alƙawarurruka lokacin zaɓe, wanda kowa yana gani. Kai ɗan jarida kai shaida ne, kana ganin irin abubuwa na alkhairi Yanda kullum kullum babu wata rana da za ta fito ta faɗi ban ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga wani guri domin gudanar da aiki ko kuma flag off na yin wani aiki. Wannan abubuwa ya kamata a ce sauran gwamnoni su dinga yi domin ƙasarmu ta Najeriya ta samu daidaito. Wannan magana ma da ake ta yi ta zanga-zangar nan, za ka ji an daina yin ta in har sun yi abin da ya dace.
Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru ya shahara ne wurin taimakon matasa da marayu da gajiyayyu da marasa ƙarfi. To da fatan sauran 'yan siyasu za su yi koyi da wannan matashin ɗan siyasa Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.